تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، yau Asabar 23 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 30 ga watan goma shekara ta 2021 miladiyya. Kamar da muka saba, muna karanta wani littafi na Muktasar Sahih al-Bukhari a wannan masallaci na Khalid bin Walid. Kuma muna cikin mun gama kitabu a hadith al-anbiya, za mu fara kitabul manaqib, littafin da zai ambaci matsayi da falalar wasu mutane tun daga kan ƙabilu da kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zan fara manaqib Quraish, matsayin Qurayshawa. Qurayshawa su ne kabila mafi girma a cikin kabilun Larabawa, kuma sun samu wannan girman ne saboda su ne masu maƙwabtaka da ainihin masallaci mai alfarma. Tunda aka gina wannan masallacin, ya zama duk Larabawa suna girmama shi, saboda duk wani Balarabe ya taso ya samu cewa shi ne masallaci na farko. Duk Larabawa sun yi ittifaki akan girmama wannan ɗakin, kuma suna zuwa su yi aikin hajji duk shekara. Da ƙabilar Khuza'a, ko kuma kafin Khuza'a, bayan 'ya'yan Annabi Ismail da suka lura da masallacin, ya koma hannun Jurhum, daga baya koma hannun Khuza'a, daga baya kuma kakan Qurayshawa ɗin Qusay ya kori Khuza'a daga ainihin garin Makka. To sai dangin shi suka tattaru a kusa da ainihin Ka'aba. To wasu malaman suka ce zaka sa musu Quraysh. Al-Quraysh suka ce daga at-taqarrush ne, shine at-tajammu, tattaruwa. To sai zama to su ne suke lura da ɗakin Ka'aba. To lura da ɗakin Ka'aba kuma matsayi ne. Isa har yanzu zaka ga masu mulki sukan nuna alfaharinsu da yi ma ainihin masallatan nan guda biyu hidima, ko har ma sarakunan Saudiya sukan yi lakabi da Khadimul Haramai, mana mai hidima ga masallatai guda biyu masu alfarma. Mutum a jahiliya hidima ga wannan masallatan ba ƙaramin matsayi ba ne, shi ya ba Ƙuraishawa matsayi cikin Larabawa. Sai suka zama su ne ƙabila mafi girma da kowace ƙabila ta sallama ba ta ja. Tsakanin ƙabilun Larabawa akwai jayayya, amma an yi maganar Ƙuraishawa to kowa yakan sallama. Isa Allah subhanahu wataala ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Qurayshawa, kuma Qur'ani ma ya sauka ne da yaren Qurayshawa, domin shine yare misali a cikin lahaja, cikin lahajat na Larabawa, to lahaja ta Qurayshawa ita ce lahaja mafi shahara. Duk wani Balarabe in kai magana da lahaja Qurayshawa zai fahimce ka. Saboda su ne ake zuwa a taro a garinsu lokacin aikin hajji da umara, saboda kowa yana iya magana da lahajarsu. Ana bi Hurairah radiyallahu anhu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala tajiduna an-nasa ma'adi khiyaruhum fil jahiliyya khiyaruhum fil islam idza faqahu وتجدون خير الناس في هذا الشأن أشدهم له كراهية.
Wa tajiduna sharran nasi dhal wajhayn alladhi yati ha'ula'i biwajhin wa yati ha'ula'i biwajhin. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke cewa tajiduna an-nasa ma'adin. In kun binciki mutane za ku samu mutane sun yi kama da ma'adanai. Ma'adanai su ne ababen da ake samuwa a ƙasa ko? Domin suna da asali a ƙasa. Haka su mutane suke da asali, kowane mutum yana da asalinsa. Sai dai abubuwan da ake samuwa a ƙasa, fuskar da suka yi kama da mutum, akwai abubuwa da za a haƙo a ƙasa za a gansu asalinsu suna da kyau, suna da ƙima ko? Kamar zinari da azurfa da tagulla, abubuwa ne da ake haƙowa a ƙasa masu ƙima. Haka wasu mutane suke da asalinsu mutane ne masu ƙima. Tun kafin su musulunta, za ga suna da ɗabi'u masu kyau, suna da halaye masu kyau, sun fito daga gida mai kyau. Isa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun kan ainihin musulunci, in ka bibi silsilan iyayen shi maza da mata, za ga khiyar ne min khiyar min khiyar, zaɓi ne daga zaɓi daga zaɓi daga zaɓi. Haka manzo Allah ce Allah ya zaɓi ainihin Qurayshawa cikin 'ya'yan Annabi Isma'il. Annabi Isma'il yana da 'ya'ya da yawa, amma sai zaɓi Qurayshawa suka zama su ne mafifita. Daga cikin Qurayshawa kuma sai aka zaɓi Banu Hashim. Banu Hashim, Qurayshawa su ma suna da gidaje da yawa, amma gida mafi girma a cikin Qurayshawa shine gidan Banu Hashim. To shi kuma manzo Allah sai Allah ya zaɓe shi daga Banu Hashim. Kaga zaɓi ne daga zaɓi. Haka iyayen manzo Allah ɓangaren mazan da ɓangaren matan zagan su iyaye ne masu girma. Ba taɓa samun wani sakarci ba cikin silsilar iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka zaka samu wasu mutane suna da tushe mai kyau, shine ma'adi, tushe. Mutane suna da tushe. Khiyaruhum fil jahiliya, khiyaruhum fil islam idza faqahu. To a tushen mutane zaka samu akwai tushe mai kyau, akwai tushe mara kyau. To mafifitan su a jahiliya, shi girma da matsayi a musulunci ba a samun shi sai in an yi karatu, an fahimci addini. Sai ce wata jiduna khairan nasu fi hadha sha'an ashaddahum lahu karahiyya. Kuma za ku samu mafi alkhairin mutane fi hadha sha'an, a cikin wannan al'amarin, ashaddahum lahu karahiyya, to yafi tsananin kyamar abu. Wannan hadha sha'an din ana nufin shugabanci a wani zancen. Mana al'amarin shugabanci zaka ga wanda yafi alkhairi a shugabanci shine wanda yafi tsananin kyamar shugabanci. To idan aka bashi shugabancin ba da zaɓinsa ba, zaka ga yafi zama alkhairi fiye da wanda ya nuna kwaɗayi da nuna yana son shugabanci. Wannan ƙa'ida ce. Duk sanda mutum ya zama ba shi ne mu shugabanci ba, a'a shugabancin ne ya nemo shi, ko kuma mutane ne suka neme shi suka ce lallai sai shi, to Allah yakan taimaki mutum. Amma duk wanda ya nuna kwaɗayi, ya nuna cewa yana so, to Allah baya taimakonsa. Domin ba abin da ke kawo kwaɗayin shugabanci sai rashin sanin hakikanin mai shugabanci. Shi shugabanci hatsari ne babba. To duk wanda yake da takatsantsan za ga yana tsoron faɗawa hatsarin da bai sanya zai kare ba ko? Idan mutum ya fara shugabanci to bai sanya zai kare. Amma baka shugabanci ba akwai sauƙi, lalaka wala alaika. Akwai falala a shugabanci in kai adalci. To amma kakka je wajen nemo falalan nan kuma kai asarar kanka gaba ɗaya. Shi yasa duk wanda ya shugabanci a duniya ko da ya adalci sai yayi nadamar ina ma bai ba. Saboda akwai hatsari sosai a duniya da lahira. Bisa duk wanda ya fahimci hakikanin cewa shi shugabanci ba fa daɗi ba ne. A yanzu ne wasu ke ganin cewa shugabanci daɗi ne. Ko a yanzu inda mutum zai yi adalci, za ga wahalhalun da ke ciki ya fi daɗin. Sai dai ita rai an sanya ta akan tana kwaɗayin girma. Mafi yawancin mutane suna kwaɗayin girmamawa da girma. Amma in ba haka ba, shi shugabanci ana cewa taklif ne walaysa tashrif. Shi kallafawa ne, aiki ne aka ɗaura ma, nauyi ne, ba wai girma ba ne zalla. To wanda ya fahimci shugabanci a matsayin nauyi ne, to za ga baya rawan jiki wajen ya samu shugabanci. Shugabanni na ƙwarai Yadda suka fahimci shugabanci, su ba za su ƙoshi ba sai talakawansu sun ƙoshi. Ba za su sa kaya mai tsada ba fiye da wanda talakawa suke sa. To mutum ya fahimci shugabanci a wannan tsarin, za ga baya rawar jiki. Isa Umar bin Abdul Aziz bai san an yi wasiya ba, Suleiman bin Abdul Malik bin Marwan ya yi wasiya cewa in ya rasu shi ne shugaba. An ɓoye wasiyar, sai bayan ya rasu aka karanta shugaba, aka karanta wannan wasiyar. Da aka karanta wasiyar, ya zo masallaci bayan an gama jana'iza, ya yi huɗu ba ke cewa shugabancin nan da aka ce an yi wasiya an ɗaura mai, shi ya cire kansa, baya so. Saboda mutane su zaɓi wanda suke so. Mutane suka yi ca, suka ce ai su kuma shi suke so. A kadara suka ce ai shi suke so. Saboda haka dole ya ɗauki shugabancin. Amma ka ce rayuwar shi kafin ya hau shugabancin da rayuwar shi bayan ya hau shugabancin, ya fi jin daɗi da morewa kafin ya zama shugaba. Hatta ita matar shi sai da ta kuka da shugabancin, domin duk daɗin da suka ji kafin a samu shugabancin sai da ya cire ta ce. Tana da zinari, don ita matar shi ‘yar gata ce, ita ce ake ce mata bintul khala'ifi wal khalifatu jadduha, zawjul khala'ifi wal khalifatu, bintul khala'ifi wal khalifatu jadduha, uktul khala'ifi wal khalifatu zawjuha. Ita babanta khalifa ne, amirul mu'minin ne, shine Abdul Malik bin Marwan. Kakanta shi ma khalifa ne, shine Marwan bin al-Hakam. Sannan sai da aka samu ƴan uwanta guda huɗu, kowanne sai da ya zama amirul mu'minin. Walid bin Abdul Malik da Suleiman bin Abdul Malik da Yazid bin Abdul Malik da Hisham bin Abdul Malik. Sannan kuma ga mijinta shi ma khalifa. Kaga ya gata ce ko? Ta ko ina an kewaye ta da shugabanni, baba da kaka da ƴan uwa da miji. Saboda tana da gwalagwalai da waye da sauransu. Ran da ya zama khalifa, duk sai da ya saɓure mata wannan gwalagwalan. Ce wannan gwalagwalan na gidan gwamnati ne, saboda haka za ki mai da su. Ce mai da su, eh za ki mai da su. In kuma ba ki mai da su ba to sai dai in marabu. Ce su ta yi haƙuri, ta mai da su. To haka aka yi rayuwar. An ce za kafin ya zama khalifa shi ma ɗan kwalisa ne, yana da kwalliya, yana jin daɗi. Sai ki tambaye shi, da kana jin daɗi kana abin nan, amma yanzu ka zama khalifa kuma rayuwarka ta koma ta taƙashu, ta zuhudu da gudun duniya. Yake cewa inna li nafsin tawwaqa, ina da wata irin rai ne mai burin gaske, mai son ta ga kullum ta ci gaba, haka raina take. Yace sanda na taso ba burin da nake yi a rayuwata kamar in ga na aure Fatima bintu Abdul Malik, tunda shi dan ammin sa ne. Yace ba abin da nake buri kamar in aure yar gidan Amirul Mu'minin. Da na aure ta, to kuma sai na ƙara wani burin sabo sai ya zo. Sai na ga kuma a duniya babu abin da nake buri kamar in zama gwamnan Madina. Kuma aka naɗa na zama gwamnan Madina. To daga baya sai raina ta bani labarin cewa tana son ta zama Amirul Mu'minin. To gashi kuma na zama Amirul Mu'minin. To yanzu kuma ba abin da nake so sai aljanna. Shikenan. Yasa duk wani maganar duniya sai watsi da shi. Yace aljanna kuma bai neman komai a duniyar ne sai aljanna. To haka zaka samu khalifofi su Umar bin Khattab, ka koma kan Abubakar Siddiq kafin wayannan, duk lokacin da suka zama khalifofi zaka ga ba abin da suka tara. Iyalansu ma suna kuka su gwara ma kafin su zama khalifofin sun fi jin daɗi. To kaga wanda ya ɗauki shugabanci a matsayin wannan, zaga in Allah ya jarabe shi da shi yakan yi haƙuri saboda akwai maslaha ta tsayuwar al'umma, amma bai cika farin ciki don an naɗa shi shugaba ba, dan ya san nauyi ne aka ɗaura mai, nauyi ne na al'umma. Lokacin da aka yi yunwa a Madina, Umar bin Khattab bai ci abinci ba ya ƙoshi sai da ya tabbatar kowa ya ƙoshi. Duk wani abu da za a kawo sai dai a fara raba matalakawa. Da yawa shugabanni sukan fahimci cewa in ka zama shugaba kamar kai yanzu mutum ne na musamman. Za ku ga duk matsalar da za a shiga a ƙasa, za ga ƙasar da tafi kowace ƙasa talauci a duniya, za ga talaucin ba za ga alamun shi a shugabanninta, ko ba ka ba ne? Za ga duk mota da wani shugaban zai hau sai ka ga Ƙasar da take da talauci ma tana hawa. Kai za ka iya samun ma ƙasar da mai ƙaramin tattalin arziki shugabanninta sun fi jin daɗi fiye da ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki. Yanzu sanatocin Najeriya da sanatocin Amerika yaya suke wajen albashi? Na Najeriya sun fi ko? To kaji ko?
Su wanda suke kwana a ofis suke faɗi a ofis yake kwana.
A ofis.
Za su haɗa su da su kama gida ɗaya ta Amerika malam da kanta.
Eh.
Sanato su haɗa su da su kama gida.
Saboda ba su da kuɗin da zai kama gida shi kadai.
Ko mota ba magana baka mota ce.
In ya baro garinsu kenan.
Ba a baka mota can a ce an baka mota da ake baka shekara.
Eh, to ka gani? Kaga mu mun ɗauki shugabanci a matsayin ganima, ko ba ka ba ne? Ba wai aiki ka zo kama al'umma ba. Ba aiki ka zo kama al'umma ba. Allah sauke. So saboda haka manzala ce zaka ga mafi tsananin mutane khairun nasi fi hadha al-amr, fi hadha shan, mutane mafi alkhairi a wannan al'amarin na shugabanci ashaddahum lahu karahiya, wanda yafi tsananin kyamar abu. Wa tajiduna sharran nasi dhal wajhayn, zaka samu kuma mafi sharrin mutane shine mai fuska biyu. Alladhi yati haula bi wajhin wa yati haula bi wajhi, wanda ke je ma wayannan da wata fuskar, ya je ma wayannan da wata fuskar. Shi mai fuska biyu matsoraci ne. Mafi munin fuska biyu shine fuska biyun munafikai ko? Idza laqul ladina amanu qalu amanna ko? Wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Shi munafiki in ya ga kafirai, in ya ga mu'mini sai ce ai mun imani, ai muna tare da ku. Ya koma can wajen kafirai sai ce ai shi ma yana tare da su. Wayancin da muka ce mu mu'mini ne izgilanci muke musu. So wannan shine mafi munin fuska biyu, fuska biyu ta ɓangaren imani. Shine munafunci kenan, babban munafunci. Mutum a zuciya kafiri ne amma a fili ya ce shi mumini ne, ko kuma raunin shi ya kai bai iya fitowa ya ce ma kafirai shi ba kafiri ba ne ko shi ba shi musulmi ne. To sannan kuma akwai masu fuska biyu na ƙasa, shine wanda ba munafukai ba ne amma zaka ga suna da tsoro, suna son su yarda da kowa, ba su iya fitowa su faɗi gaskiya. Shi yana tare da kowa, ko rigima ake bai iya cewa a wane ne mai gaskiya wane ne daidai, sai dai ya ce wannan in ya haɗu da wannan ce ai kai ne mai gaskiya, in kuma ya haɗu da wannan ce shi ma kai ne mai gaskiya. To wannan shine mafi sharrin mutane, domin babu wani alkhairin da ake fata a samu ta ɓangaren shi dan matsoraci ne. Na'am. Wa anhu radiyallahu anhu qalat an-nasu taba'u li Quraish fi hadha ash-sha'n. Mazala ce mutane zaka sami su suna bin quraishawa ne a wannan al'amarin na musulunci. Muslimuhum taba'un li muslimihim. Musulmai cikin mutane yana bin musulmai cikin quraishawa. Wa kafiruhum tab'un li kafirihim. Haka kafirai cikin mutane yana bin kafiran qurayshawa. Ke zaka ga bayan an musulunta zaka ga qurayshawa su ne shugabanni. Haka bayan sauran mushrikan da suka yi saura ba su musulunta ba, mafi yawanci sun ki musulunta ne domin qurayshawa ba su musulunta ba. Isa daga sanda aka yi fatuhu Makka aka ce yau qurayshawa gaba ɗaya sun miƙa wuya, sauran Larabawa su ma suka dinga zuwa yadkhuluna fi dinillahi afwajan, suna shiga addinin Allah ƙungiya ƙungiya. Wannan su ma'adin khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islam idza faqahu. Mutane suna da tushe kamar tushe irin na ma'adani na ƙasa. Zababbun su a lokacin jahiliya su ne zababbun su a musulunci in sun fahimci musulunci. Tajiduna min khairin nasi ashaddahum karahiyatan. Za ku samu cikin mafi alkhairin mutane akwai wanda ya fi tsananin kyamar wannan al'amarin li hadha sha'an hatta yaqa fi, har ya fada a cikin wannan al'amarin. Wasu kuma sun fassara wannan khairin nasi ashaddahum lahu karahiyya da musulunci. Zaka samu a tarihin musulunci daga cikin mafi alkhairin mutane a cikin musulunci a farkon al'amari kuma sun fi kowa kyamar musulunci. An samu wasu da sun kyamaci musulunci, amma da suka musulunta kuma sai suka zama mafi alkhairi a cikin musuluncin ko? Babban misali Umar bin Khattab radiyallahu anhu. A farkon al'amari yana cikin masu tsanani ga musulmai da musulunci, bai son musulunci, amma sanda kuma ya musulunta sai ya kuma ya riƙe musuluncin da gaske. Siffofin da yake da su na ainihin tsayuwa da rashin tsoro, da ya musulunta kuma sai ya amfani da su a wajen taimakon musulunci. Isa lokacin da ya musulunta, dan uwan shi ya riga shi musulunci, Yazid ibn al-Khattab, ya ce wa kai daman jabbar ne, ka yi zalunci, ka hana mutane musulunta. Ya ce walan tajidani fil Islami khawara, To kuma insha Allah ba za ka same ni matsoraci ba a musulunci. Yanda na zama gwarzo lokacin jahiliya, to haka bayan na musulunci zan zama gwarzo. Duk inda na taka dan yakar musulunci, to sai na taka gurin wajen isar da musulunci. Isa aka musulunta a ɓoye. Amma Umar bin Khattab da ya musulunta shi gida-gida ke yi sallama da mutum. Irin su Abu Jahal masu neman waye musulunta su yi maganin shi. Haka Umar ke sallama da su. Da yake shi Abu Jahal abin nan dan uwar mahaifiyar Umar bin Khattab ne, kamar ka ce kawunsa ne. Sai kai je mai sallama, lafiya? Na ce lafiya lau. Ka san na musulunta kuwa? Ya ce wa ya ce ni? Ce ka musulunta? Ya ce na musulunta. Sai tafi wani gida. A wata ran ma cewa aka wai cikin mutanen Makkan nan waye fi kowa tsegumi, wanda in ya ji labari bai iya kwana sai ya yaɗa shi. Aka cewa ne kasa kuma mutane masu tsegumi ko in labari ya zo musu ba sa kamar tsungulun sai yake, sai sun yaɗa shi. Aka ce ai wane ne ya fi kowa tsegumi. To ya ce bari gwara ma ya je gidan shi kawai sanar da shi, in ya so shi ya mene ya yaɗa mai. Ya je sallama da shi, ce ka san na musulunta? Kafin ma ya gama bashi labarin ya musulunta, ina ya yi gaba ya tafi yaɗawa. Da dai ya fahimci cewa musulunci ya yi, an ce ya fito yana jan mayafin shi, koma gida ma ya gaya musu sai ya dawo, a'a ya tafi kawai. Ya yaɗa gare cewa Umar ya musulunta. An ce Hamza bai daɗe da musulunta ba, shi ma Umar bin Khattab ya musulunta. Sai ga musulmi sun fito sahu biyu, suka ce ai yau dole a bayyana musulunci a Makka. Boye ɓoye ta ya an daina ɓoye ɓoye. Da kullum mutum ya musulunta sai dai a ɓoye a ɓoye a haɗu a gidan Arqam bin Arqam. Kamar da aka ce ga Hamza ga Umar, suka ce to ai mu huta. Kowa da ya fito zai kawo hari, zai abin da sai ga Umar a sahu, sai ga Hamza. Ka ce lallai musulunci ya fara yin ƙarfi. Ce ga Hamza ga Umar sun shiga cikin musulunci, kaga ba za su tafi ba kenan. To zaka samu akwai mutanen da sun yi tsanani a musulunci, hatta wanda ma suka daɗe ba su musulunta ba, bayan sun musulunta sun ba da mamaki. Akwai Ikrima ɗan gidan Abu Jahal. Abu Jahal yana ciki shine Fir'aun hadhihi al-umma ko? Fir'aunan wannan al'umma ke. Shi ma ya kasance tare da baban shi wajen yakan musulunci. Ba su musulunta ba sai cin ƙarƙashin al'amari bayan fatahu Makka. Amma da haka su kansu da suka musulunta sun yi ainihin ba da gudunmawa sosai. Ga irin su Khalid bin Walid, wanda shi ya jagoranci mushrikai a yaƙin Uhud, yaƙin da musulmi suka sha wahala, aka kashe wajen mutum 70 ƙarƙashin jagorancin ainihin Khalid bin Walid. Dama shi Khalid bin Walid bai zo yaƙin Badar, amma da aka zo Uhud sai aka zo da shi. To shi ma yana daga cikin masu tsanani ga musulunci, saboda shi gwarzon mayaki ne, yana cikin gwarazan mayaka da ake lissafawa a tarihin duniya. Domin shi tun da yake zuwa yaƙi bai taɓa zuwa yaƙi bai ci nasara ba. In dai ya je yaƙi a ƙarƙashin jagorancin shi to sai ya ci nasara. Haka Allah ya kaddaro mai, amma kuma bai mutu wajen yaƙi ba. To kaga shi ma bayan daga baya ya musulunta, kuma shi ya ɗauki jihadin da aka yi na yaƙin ridda bayan manzo Allah ya rasu. Wasu dama ba su da musulunta ba suka dinga yin ridda. Shi ainihin Abubakar Siddiq ya ainihin natsa a matsayin komanda, aka dinga dawo da wanda suka yi ridda. Daga baya kuma aka wajjaha shi zuwa Farisawa da Romawa. Za ka samu akwai mutanen da sun yi wannan, daga baya kuma da suka musuluntin suka ba da misali mai girma. Wa an Muawiyah radiyallahu anhu wa qad balaghahu anna Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma yuhaddisu annahu sayakunu malikun min Qahtan. Daga Muawiya Allah ya dada shi ya ce labari ya zo mai, amma Abdullahi dan Amr bin al-As yana ba da labari cewa za a samu wani sarki daga Qahtan. Qahtan su ne Larabawan garin Yaman kenan, wasu daga cikin 'yan Yaman. Fa ghadiba Muawiya, sai Muawiya yi fushi. Fa athna ala Allah bima huwa ahluhu, yayi huɗu ba yayi ba Allah da abin da Allah ya cancanci a yabe shi da shi. Summa qala, sai ce amma ba'd, bayan haka fa inni balagani anna rijalan minkum yatahaddathuna ahadith. Labari ya zo mun wasu mutane cikin ku suna ba da wasu labarurruka. Laysa fi kitabillah, wannan labarin bai cikin littafin Allah. Wala tu'tharu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba a rawaito labarin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ulaika juhalukum, to wayancin jahilan cikin ku ne. Fa iyyakum wal amani, ka shedin ku da burace burace, Alaji tudillu ahlaha, Wanda suke batar da masu ita. Fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ni fa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna hadha al-amra fi Quraish, wannan al'amarin na shugabanci fa yana cikin Qurayshawa, la yu'adihim ahadun, ba wanda zai gaba da su, illa akabbahu Allahu ala wajhihi, face sai Allah ya kifar da shi akan addinin sa, ma aqamu din, matakar sun tsayar da addini. Su ne sun shugabancin za su abin nan. Yanzu kowai na masu ƙaryar dimokuraɗiyya dan ƙarya suke. Ai akwai musulmi wanda asalinsu 'yan Amerika ne ko baka ba ne? Akwai kiristoci wanda asalinsu 'yan Ingila ne ko 'yan Faransa ne, ba wai zuwa suka yi ba, asalinsu 'yan ƙasar ne, sun musulunta ne misali. Amma ka taɓa jin shugaban Amerika ɗan musulmi? Ba musulmi a ƙasar ne? Ko kuma shugaban Ingila, firaministan Ingila, a ce gashi wanda musulmi ne firaminista a Ingila ko Faransa. In sun yi demokuraɗiyya ne, me yasa musulmi ba zai iya tsaya ba? Saboda musulmi ba su da yawa a ƙasa. To shine ma'anan a lokacin da manzala ya wannan maganar, Qurayshawa sun fi kowa yawa kuma sun fi kowa ƙarfi. Saboda duk wanda ya zama shugaba in ba su ba ne to ba za a mai cikakkiyar biyayya ba. To shi za manzala ce a samu shugabanni daga cikin Qurayshawa, saboda su ne za su iya riƙe Larabawa, kuma Larabawa suna da tutsu, in ba Quraysh ba ba wanda zai iya riƙe su. To da wannan Abubakar Siddiq ya kafa hujja ga mutanen Madina ko lokacin da suka nuna cewa lallai su ma fa ya kamata su zama shugabanni, tunda Madina garin su ce, kuma a nan manzo Allah ya rasu, su suka ba da kariya ga musulmai da musulmai da musulunci. Saboda tunda ba manzo Allah ya kamata su zama shugabanni. Abubakar Siddiq ya tashi ya huɗu ya ce a'a, ai manzo Allah ce al'a'imma min Quraish, ana samun shugabanni daga Qurayshawa, kuma Larabawa ba za su yadda su yi kowa biya ba ba Quraishi. To sai malai suka ce wannan hukuncin ana duba ƙarfi ne. A duk lokacin da Qurayshawa suke da ƙarfi kuma suka riƙe addini, to su suka fi cancanta su zama shugabanni. Amma in suka bar addini ko ya zama ba su da yawa, to ba lallai a ce kuma za a yi samun shugaba ko daga cikin su ba. Ina fata an gane. To kuma wannan magana ita ce ake tafi akan ta yanzu. An Jubair bin Mut'im radiyallahu anhu qala mashitu ana Usman bin Affan, na tafi ni da Usman Affan, fa qala ya Rasulullah a'taita bani al-Muttalib, ka ba 'yan gidan Muttalib, wa taraktana, mu ka ba mu, wa inna ma nahnu wa hum minka bi manzilatin wahida, ce mu kuma da su a gurin ka ai matsayi ɗaya muke, domin an koma tushen kakanninmu duk ɗaya ne. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzala ce inna ma Banu Hashim, a sai dai su Banu Hashim da Banu Muttalib shay'un wahid, da Banu Hashim da Banu Muttalib abu ɗaya ne. Da Hashim da Muttalib wa da ƙani ne. Shi Hashim ɗan Qusay ne ko? Shi ma Muttalib ɗan Qusay. To wayannan su ne ake ce ma ainihin Ahlul Baiti, Banu Hashim da Banu Muttalib. Hashim shi ya haifi kakan manzo Allah, shine wa? Abdul Muttalib ko? To shi Muttalib ɗin ƙanin Hashim ne. Shi Muttalib ɗin ƙanin Hashim ne. Abin da zaka ce ma shi kakan Annabi Abdul Muttalib, shi an haife shi a garin Madina ne. Sunan shi Shaiba. Shi Hashim ɗin ɗan kasuwa ne, yana yawan kasuwanci. Kawai sai je Madina, tunda yana yawan wucewa ya je garin Sham, sai ce bari ya aure kawai. Da ya aure sai ban matar anan. Kuma sai ta haifi mai yaro a nan garin Madina. To sai ya mutu a garin Palestine, a Gaza. To sai ya kasance shi wannan yaron da aka haifa, ainihin dangin uban shi suna ina kenan? Suna Maka ko? A Maka kuma nan ne dangin mahaifiyarsa. To shi wannan kanin Hashim din shine Muttalib. Sai ya je garin Madina, sai ya ga yanayin da shi yaron yake, shi Shaiba din kaman babu kulawa kuma babu gata, domin gatar ɗa shi ne taso a wajen dangin uba ko? Gashi kuma a Maka shi ɗan dangi ne. To sai bai kamata ya dawo ya taso nan ba, bai da kowa, ana ganin shi maraya kaza, alhali yana da yawa iyaye manya a garin Makka, sai ce bari ya tafi da shi Makka. To dai kai shi Makka, farkon al'amari da aka gan shi sai aka ɗauka bawa ne su, tunda an gan shi ba kaya masu kyau, ba da cima mai kyau ko? To a lokacin ana bayi aka ka to da wani yaro ko dadde, sai a ce to bawa ne ki da kaso. Sai suka ce Muttalib ya so bawa, sai suka ce mai Abdul Muttalib ko? Bawa Muttalib ke. To ashe ba bawan shi ba ne, dan uwan shi ne, shine Hashim. To amma dai sai sunan ya bi shi a matsayin bawan Muttalib, bawan Muttalib. Ina fata an gane. To shi wannan Muttalib din kaga shi kanin kakan nabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai suka taso, shi Hashim din yana da iyalansa, su ake cewa Banu Hashim. Shi ba Muttalib yana da iyalansa, su ma ana ce musu Banu Muttalib.
To sai ake magana, to su waye Ahlul Baiti? Na ce Ahlul Baiti Banu Hashim su ne kawai Ahlul Baiti, ko har da ƴaƴan ƙanin Hashim din shine Muttalib? Wasu suka ce da Banu Hashim da Banu Muttalib dukkan su Ahlul Baiti. Sai dai shi manzo Allah ya fito a ɓangaren waye? A'a, a ɓangaren Banu Hashim ya fito. Duk da ana ce ma kakan shi Abdul Muttalib ko? Ya ma Muttalib din ai ba kanin kakan shi ne. Domin shi an ce Muhammad bin Abdullah ko? Bin Abdul Muttalib, bin man? Bin Hashim. Kaga shi manzo Allah baban shi shine Abdullahi, Abdullahi kuma baban shi shine Abdul Muttalib. To shi Abdul Muttalib din waye baban shi, Muttalib ko Hashim? Hashim. To shi Abdul Muttalib ya suke da Muttalib? Kanin baban shi ne. Ina ba ta gane. To manzo Allah ya fito a ɓangaren Banu Hashim. Kamar manzo ce da Banu Hashim din da Banu Muttalib duk abu ɗaya ne. Wa Abi Dharr radiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul laysa min rajulin idda'a li ghayri abihi wa huwa ya'lamu hu illa kafara. Babu wani mutum idda'a li ghairi abihi da ya kira kanshi zuwa ga wani wanda baban shi ba, ba baban shi ba, wa huwa ya'lamu, kuma ya san cewa ba baban shi ba ne, illa kafara, bace sai ya kafirci, ya kafirta. Duk wanda ya jingina kanshi ga wani wanda ba baban shi ba, ya san cewa ba baban shi ba ne, to ya kafirta. Wani kafirci? Ya bar musulunci? A'a, ba bin musulunci ba, mana ya kafirce ma ni'ima. Ko baka ba ne? A ce ga babanka kawai ka canza, saboda baban naka kila ba babban mutum ba ne, sai ka nemi wani kanin babanka ko kanin babanka ko wani kanin wan baban matarka. Wani lissafi na can mutum sai ce shine baban shi. Ka san akwai masu haka ko? Wasu suna yi da niyya, wasu kuma ba da niyya ba. Akwai wanda suke da niyya kawai tun da kanin baban shi ya fi kuɗi to shine baban shi, ya rena uban. To wannan kafirce mu ni'ima ne. Babanka shine babanka ko ya yake. An gane ko? Yawwa. Ko mun kuɗin kanin babanka to ba babanka ba ne. Babanka ne a girma da girmamawa da mutunta ko? Amma ta mika kai waye dan waye, zaka ce dan wane, zaka kira sunan babanka. Saboda musulunci bai yadda, Allah ya ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Kamar mata in sun yi aure sai in buku su ce wai a'a me mijinki, sunan mijinta wane, to ke wance wane ne. Wannan shiririta ne. To in ya mutu fa, in ya sake ta fa, yanzu ta shiga jami'a kun ci da sunan mijinta za ta yi amfani. Saboda haka kun ɗauke ta jami'a kun ba ta admission da sunan mijinta. Bisa kaddara sai mijin ya sake ta. Sannan ta gama za ta yi NYSC kuma yanzu wani sabon mijin ne. A certificate ɗinta sunan tsohon mijinta ne ya sake ta. Yanzu kuma za ta yi NYSC kun ce sunan mijinta za ta sa. To yanzu kaka kun sa ta cikin matsala kenan ko? Mata da suna samun matsala tunda ai su ma suna cewa akan yi miji 10 ko? Amma ba uba 10. A gani? Amma zai ga musulmi shi ma ta karkare wai wani zuma za ga wasu matan har rigima ake da su masu wanda suka fahimci addini, wai dole sunan mijin za ta sa, kuma tana sa sunan mijinta, takardunta na baya duk sunan mijinta ne. Yaushe ta san mijin? Tun tana firamare da sakandare sunan wata amfani. To yanzu ya za ta takardunta? Ban sanya ake ba, canza takardun ake yi?
Ana sa mai ko su a turanci za ka sa sunan baban ta ba ta ko mai.
Eh. Eh. To sai ya sa sunan miji. Amma da haka ana sa matsala takardu. In ka taso takardunka suna biyu ne, in ka zo ka cusa na uku shi ma akwai matsala. Akwai matsala.
Suna bari.
To sai an ba mutum wahala kenan.
Suna bari.
In duk bayan miji in ya mutu sai an je kotun.
Ba
To duk me kawo wannan wahalar? Abin mutum da sunan baban shi mana.
abin da ya kawo matsalar shi mace aka ce mata aure ta wata samu ganin mutuncinta.
Eh.
A turanci kace miss, ka ce miss, abin da ga ƙwaƙwalwar mutum cewa shi ba ta da amma ka ci ko da ta ce miss, sai ta sa sunanta Hassan Yahaya, ta ƙara Zubairu gaba, an san za ka an ja layi a cikin da ake zaka ko jan layi.
Eh.
Wani jan layi ake ne ake cewa mijinta kenan wannan Zubairu.
Eh.
An sa abin Aisha Hassan Yahaya, ya ja layi ta Zubairu kuma sa Hassan.
To, amma dan sa sunan babanta. Eh. Eh.
Duk wanda ya ga wannan jan layi da aka yi an ga cewa mijinta ne wannan Hassan.
Mm. Mm. To za a kira ta kai tsaye da za a kira ta?
In za a kira ta, amma na ga hujjar da yanzu ake ba shi mace in ka ce mata miss ba ta da aure.
Eh.
Amma ka ce mata miss yanzu da yawa kamar yadda ta sa miss kuma suna da kanta ke sa saboda ta sa suna na saboda ta yarda cewa haram ne ka sa sunan wani.
Mm. Eh. Mm.
Amma kuma ka ta ba mace ta ba ne.
Eh.
Amma kuma miss take sa miss kuma take sa.
Kamar a matsayin shi ne mijinta.
Eh, ga shi da ni mun abin nan. To kaga abin da ya fi sauƙi shine sai suke shi ne in dan sai ta sa Hassan Yahaya sai ta haɗe ko ta layi sai sa su abin da sai sa
Mm. Mm.
To ni dai
Kan za a sha musu sunan ƙarshe to layi.
ni na san mata da yawa har yanzu za ga suna wahala game da wannan sunan.
Ba na abun ya
Yau an sa musu kaza, gobe an sa musu kaza, gobe an sa musu.
da rashin malam tafiya.
Eh eh.
A kowane hotel da ka shiga sai su karɓi karɓar guda biyu su gani sun kuɗi kamar irin su Dubai ko abin a Makka da za su so kuɗi ne don su kuma da ba su da su.
Mm. Mm. Mm.
To shi abin da ba ne ko ta sa
Wanda ke nuna cewa to ai akwai hanyoyin da za a nema a gane cewa tana da miji.
shi ne ke ga kuma da hanyoyin shi ne in dai ya je farko din in ya sa sunan shi da sunan da sai ya layi a sunan ƙarshe sai sa a sai sa abin da sai ka ga da an cewa sunan mijinta.
Eh. Mm. To na fahimce ka. Yanzu dai ba a hana a sa sunan babanki. Ba wai ana cewa sunan baba ba ne.
Ba a hana abin da ƙara ko a ja layi har
To alhamdulillah. Abin da bai halatta ba shine a ce a cire sunan baba gaba ɗaya a kawo sunan miji.
kuskure ne wannan.
Yawwa, wannan kuskure ne. To wannan shine ma'anar kafara, kafirci ne na ni'ima. Eh, domin babanka ya ma abin arzikin da ba wanda ya ma, ko baka ba ne. To ko me bai kamata ka cire sunan shi ba ka kawo nauni. Wa man da'a qauman laysa lahu fihim nasab. Duk wanda ya jingina yayi da'awar wasu mutane, ya ce ni dan kabilan kaza ne ko dan family kaza ne, alhali bai da dangantaka da su, wala tabawwa maq'adahu minan nar, to yayi laifin da sai dai ya zabi wurin zaman sa a wuta. Wani zai ce me zafi haka? Ya zai dan kawai na ce ni dan wane ne, alhali ba dan shi ba ne. Ai akwai barna. Yanzu ba suna zo su ce su jikokin annabi ba ne. Kaga ba ƙaramin barna suke ba ko? Mutum kaga baki kirin mutum a garin Kano ko a Zaria ya ce wai shi jikan annabi ne. Ta yaya aka ka zama jikan annabi? Ba mu ce ba za ka yi ba zai yi ba, amma ta yaya? Jikokin annabin, ka gani ko? To kaga barnar da suke kawowa yanzu a Kano an ce har akwai unguwar sharifai. Kuma unguwar sharifai za ga an kewaye ta da wasu camfe-camfe. A ce su wuta ba ta cin su, su ta wasa da wuta, sai ta ba su sarƙa. To wace jikan annabi bai cin sarƙa ko? To kaga wannan shine hatsarin ka jingina kanka zuwa ga wanda baka da dangantaka da su. Domin za ka yi da'awar wani abu da baka da shi. Duk wanda kasancewa baka da alaka da shi to ba ruwanka da shi, sai dai alaka ta musulunci. Manzala ce duk wanda ya jingina kanshi zuwa ga wata kabila ko wani gida to ya nemi wajen zaman sa a wuta. Domin musulunci bai san ƙarya. Maimakon galiban dama abin da ke kawo ka jingina kanka zuwa ga wasu ai neman girma ne ko? Neman girma ne. Yanzu zaka ga mafi yawa duk garin da ka je, kuma me yasa ba a samun jikokin annabi sai yan dariƙa? Ko ba ka ba ne? Ka taba ganin dan izala jikan annabi? Su jikokin annabi yan dariƙa ne? Ko ba ka ba ne? Yanzu dai a Najeriya ba taba ganin dan izala ce shi jikan annabi ne. Duk inda ga wani jikan zaka sufi ne, dan dariƙa ne. Kaga wannan akwai abin tambaya ko ba ka ba ne? Eh, su ne masoyan annabi. To ai masoyin annabi dole sai ka zama jikan annabi, za ka zama masoyin annabi. Kuma ba shin ba za ka shiga aljanna ba sai ka zama jikan annabi? Yanzu a cikin sabon manzo Allah masu mafiya daraja din jikokin annabi ne. Abubakar Siddiq kanin annabi ne, Umar bin Khattab, sai da aka zo fa na huɗu shine dan uwan annabi ko? Ashe shi musulunci ba wai sai ka ce kai dan na annabi ne sannan zaka samu mene daraja. Shi daraja shine aikinka. Man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabu. Duk wanda aikin shi ya jinkiri da shi to dangantakarsa ba ta tunkuɗa shi gaba. To abin da ba sa ganewa ke. Kuma sai ka ga in ka kalli yanayin tarihin rayuwarsu da yadda suke rayuwa, ga ba ruwansu da annabi. Kamar da muke ji labari, mutum zai ce jikan annabi ne, zo kasuwa yana cewa a bashi albarkacin kakansa, a bashi me sarƙa ko? Kaga tun nan ya faɗi. Ko baka ba ne? Sai a gaya ma shi jikan annabi bai cin sarƙa. Saboda in dai kana so ka zama jikan annabi sai ka yi haƙuri da sarƙar mutane, ko zakka ba za a baka ba. Ko baka ba ne? To kuma ga sun bi kowa kwaɗayi, suna yawa a ba su albarkacin kakansu. Shi sa almajirai masu cewa a ba su sarka ta annabi ya kamata dinga gyara musu. Me yi ma'anar sarka ta annabi? Annabi bai cin sarka. Saboda ka sarka ba ta annabi bace, ta ku ci. Annabi bai cin sarka. Saboda in ka ce ka jika annabi ne mun ji, amma ba ka ba sarka, ba ka ba zakka, ka yadda? Ai ba su yadda ba ko? Domin galiban suna cewa su jikokin annabi ne dan neman abin mutane. To da mutane za su gane amma mutane fatawa ba laifi, duk wanda ce jika annabi ne ku ce mun yadda, amma daga ranar ba shi ba sarka ba zakka. Ina ga da wani zai ce ya fasa. Saboda haka dai musulunci bai son da'awa. Duk wata da'awa ta ƙarya ba a son ta, kamar da'awar ilimi.
Mutum ya ce shi kaza ne alhali ko da awar hali ko da awar wani matsayi, ba a san ƙaryar wani abu. Ana so mutum ya rayu a yanda Allah subhanahu wataala ya yi shi. Kuma duk sanda ka jingina kanka zuwa ga wata kabila ba da baka ciki, a wani lokacin ka wulaƙanta kabilarka ko baka ba ne, ka ci mutuncin kabilunka, domin suka ji labari kana gudun su, su ba su ji daɗi ba. Idan ka ce kada mutum ya da'awar kabilar da dangin da ba nashi, ina fata an gane. Sannan akwai sanda mutum ma zai iya shiga ya ci gadon da ba nashi ba saboda ya da'awa ko ce ai shi dan gida kaza ne, alhali ba dan gidan ba ne, kuma kaga kila ya samu wani abu da ake ba yan gidan, yasa aka toshe wannan ƙofar. Allah sauke. To za mu tsaya ne insha Allah. Na'am.
Akwai sauran ƙwarai sha'a yau.
Bare kuwa akwai Qurayshawa a gare su a garin Makka. Eh, har jikokin annabin akwai su. An gane ko? Da aka ce wayannan ƙarya suke yi ko kuma ba wai ce annabi da jikoki ba ne. Ai annabi yana da jikoki, hatta mahadi da zai zo ai daga cikin tsatsan ƴaƴan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Eh, min ahli baiti ne, kuma zai zo kuma haihuwar shi za a yi. Ashe inda akwai jikokin annabi ai ko akwai Qurayshawa kuma babu aure kenan ko? Eh, akwai su. Wanda suka san tarihi a garin Makka za su ce wayannan Qurayshawa ne. Hatta sa wasu daga cikin sahabbai zaka ga har yanzu ana cewa wannan tsatsan ainihin gidan Abubakar, kuma sun san kansu. Wasu kuma za su ce musu sun tsatsan ainihin Umar ne, wasu za su ce Usman, wasu kuma sun manta, amma har yanzu akwai su. Na'am. Na'am.
Wayoyin suna da application ɗin kiran sallah.
Eh.
Ba za ka kira sallah nan suna da yake kuma babban waya tana amfani da kiran.
Eh.
Duk da kake kana nan yanzu waya ta za ta ce abin da ina nan bakin ruwa, ina bakin ruwa za ta ga mutum.
Lokacin nan za ta kira masalla. Eh. Eh.
To ma da matsalar da ke samu Litinin da Alhamis.
Eh.
Wace irin nake da masallaci nesa yake.
Eh.
To ni za ka an kira sallah abin da waya na ya nuna cewa lokacin sallah ne.
Baka ji ba.
Sallah. Amma kiran sallah ko ba su kira ba abin da sai za ka in yi ci biyar sai na sha ruwa abin da sai aka sa sha ruwa to ba da samun sallar magriba sai na rasa abin.
Magariba yayi. Eh.
Kuma zan yi amfani da waya na in kira sallar da take ga mini kai mun da lokacin sha ruwa zan so samu sallar abin da magriba a masallaci.
Eh, in dai ka ja eh. Magariba a masallaci. Yana magana game da dogaro da kiran sallah na waya wajen buɗe baki. In dai ka jarraba ba ɗaya ba ba biyu ba, ka tabbatar da cewa wannan tauƙitin da aka yi, tsarin da aka sa ta aka yi tsari ne wanda yake daidai ne, daidai ke da kalanda, ba wai kafin haka ba ne za ka iya shan ruwa.
Tabbas
Daman abin da ake so shine ka tabbatar ainihin rana ta faɗi, ko an kira ko sallah ko ba kira sallah ba. In aka sa in illa dan yayi lattin kiran sallah ba zai hana ka sha ruwa ba. Wani zuma a masallaci maza ga sai an sha ruwa ake kiran sallah. To saboda haka in dai rana ta faɗi shikenan. Na'am.
ba da ya ne shi akan shi mutum da mata wanda matar Amina Muhammad duk suke da za ta shi.
Sai ya sha yake kira. Na'am. Eh.
Akwai lokacin da Amina Zubairu sunan mijinta.
Eh.
So da suka rabu sai ta announce ta koma Amina Muhammad. Ina ƙara ba da ƙarin wani bayani insha Allah.
To kaga ka tabbatar da magana ta ke.
A'a, shi ne ke gaba ta bar Zubairu sai ta koma Amina Muhammad ta announce cewa ta gama da wasu ta koma.
To waye Muhammad din? Sabon mijinta ne? Sabon mijinta ne ko kuwa?
A'a, Muhammad sun ba mutum. Da wata san Amina Muhammad Zubairu.
To yanzu ta to yanzu su rabu da Zubairu sai ta shafe shi.
Suka rubuta Zubairu sai
To takaddunta na baya fa?
wanda
Ya ce takaddunta na baya.
ai da ka yi kuma da ka sa wannan ka announce.
Shi kenan.
Ba da magana akan
Eh, Allah ya sauƙi. Na'am, alaikum salam. Mara mutum ya ɗauko maraya ya dinga a mutum ne ya ɗauko maraya, to zai iya ɗaukan kamar ka ɗauki maraya ka rene shi ko sai ya dinga amfani da sunanka, shi ma bai halatta ba. Eh, in dai an san sunan baban shi to da baban shi zai abin nan. Kai ba baban shi ba ne, kai ce makawa kai. Eh, dan tsintuwa wanda ba san baban shi ba. To in ba san baban shi ba za a iya bakici, in ba gane baban shi ba shikenan sai ya zama, sai ya sa mai suna Abdullahi kenan ko?
Shikenan.
Eh, ya zama dan Abdullahi dan abin, amma dai kakkace ɗanka ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Eh, kai ka haƙura wai?
Eh, sunan babban yaya uba ko? Eh. A matsayin shine ubansu. Yayan babansu ne. Shine dai bai halatta ba. Bai halatta ba a ce kai ka haƙura saboda girmama yayanka, saboda ka duk ƴaƴanka za su yi amfani da sunan yayanka. Amma manzo Allah fa ma an mai haka shi kanshi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ƙarshe kenan wajen girmama ko? Akwai bawan shi Zaid ibn Haritha. Matar shi ta bashi shi ya yanta shi ya zama ɗa. To sai ana ce mai Zaid ibn Muhammad, Zaid dan Muhammad. Har ma baban shi ya zo ya ce to bayan tunda yan yanta ka zo mu koma garinmu. Aka tambaye maza ce to a tambaye shi in ya ga zai koma ya koma. Ya ce ina ai shi mutu garaba shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ba zai koma ba. A da ya dinga zuwa ana ganin juna amma yana tare da manzon Allah. To kafin zo musulunci ce ma ke Zaid dan Muhammad, shi ake ce mata tabanni. Ka san ko in dai akwai matsayi ba wanda ya wuce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ce shi ma an hana. Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu abahum fa ikhwanukum fid din. Eh, ku kira su da ainihin sunan iyayensu. Shine yafi adalci a wajen Allah. To in ba ku san iyayensu ba kamar dan tsintuwa kenan ko? To har yanzu dai ba ku ba ne iyayensu, fa ikhwanukum fid din. Su dana na ƴan uwanku ne a addini. Domin ai ba wanda bai da uba. Saboda wannan bai halatta. Yawwa. Za a iya girma mutum ba ta wannan hanyar ba. Alaikum salam.
Wai wata ya bai wa Allah.
Na'am.
A cikin gurbin mu na addini social media.
Eh.
Yake cewa Allah ƙara ma lafiya.
Amin.
Ta ce malam tambaya na shine game da wani abu da ke faruwa game da auratayya.
Eh.
Idan kamar namiji ya auri mace ta kai shekaru Ta girme shi.
Ta girme shi?
To gaskiya ana tsangwama. Ta ce ni kana malamin ya faru da Sai an tsangwama ana cewa ya auri Musa roƙe shi.
Eh. Eh.
To akan makallahu tambaya ta shi ne. Shin ya halatta? In ya halatta to malam a yi nasiha. Ko kuma bai halatta ba a sanar da mu malam.
To ya halatta. Ya halatta mutum ya auri ta girme shi. Ba laifi ba ne ko? Kuma ba abin tsangwama ba shi ganci ce na so ba. Eh, ina ga in dai tsangwama ce ta kishiyoyi wannan ita mace inda ya kamata kishiya duk irin macen da ka auro sai ta yi magana. Eh, in ka auro babba ta ce ka auro guzuma. In ka auro yarinya karama ta ce ka girma ya faɗi sayarka. Ko ba ka ba ne? In ka auro ƴan boko ta ce ka auro kadangarin bariki. In ba taimako ba ce ƙauyawa. In ka auro wadda ta sani ta ce ka ci amana. In wadda ta santa ba ta ce an kwaso mata kwashe-kwashe. To ya kike so ayi? Kar ai auren kawai shine. To in dai magana kishiyoyi ne wannan karabu da su. Eh, in dai ka kishiya to kowace ce bata yi ba. Eh, amma in ƴan uwa ne suke wannan kaga bai halatta ba. Kuma misali malaman tarihi sun tabbatar duk inda aka yi saɓani cewa Ummuna Khadija ta girma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ya isa mutum ya kama bakin shi ko? Tunda dai manzon mu sallallahu alaihi wasallam in abin kunya ne ko abin da bai dace ba manzon Allah shi ya fara yi. To ya kamata ka kama bakinka. Ya tabbatar da cewa ba abin kunya ba ne kuma aure soyayya ake so. In Allah ya kaddaro mutum yana son mace ta girme shi kaga shikenan sai ya aure ta a zauna lafiya. Eh, saboda ka daina tsangwama ba haramun ba ne ya halatta. Na'am. Na'am. Sunan kaka? To baban fa? Me ya ce baban? Eh? Me laifin baban? Sai dai ka hada duka ko? Kamar suna uku. A ambaci baba sai a ambaci kaka. Babu laifi, amma ba za a zama baban ba. A bar kakan. Amma ana hadawa uku. Babu laifi ka hada suna uku ko? Eh, wane wane ka suna uku. Amma ba ka azara baban. Alaikum salam.
Wannan ni na tambaya ta game da hadisin cewa yake magana kan shugabanci na bai ɗaya.
Eh, Quraysha.
To da ya zama an samu saɓani fahimta guda biyu.
Eh.
To ɗaya fahimtar da suke ganin cewa ba umarni ne ya zama kowane lokaci matuƙar girman Qurayshawa suka zama ba za su da ƙarfin iko da su na farko wasu za su yi.
Eh. Eh.
Malami abin da ya ban wannan iskali shi ne ya aka yi ga wannan Qurayshawa ma ba ɗaya ne
Eh, wannan ai kaga akwai maganganu guda biyu. Ma baqiya minhum ithnani, wannan a ra'ayin wanda suke ganin cewa wannan ba labari manzo Allah ke bayarwa ba, umarni ke bayarwa. To kaga an ce manzo Allah ce ayi kaza, wani zubin za a yi, wani zubin kuma ba za a yi mene, ba za a yi ba. Sannan kuma a wannan kamar mutlaq ne, mutlaq kuma ana hamla shi alal muqayyad. Mutlaq matakar akwai mutum biyu wanda suke masu ƙarfi kuma ma aqamu din, matakar sun tsayar da addini. To kamar wannan ma baqiya min sunan din an yi kaidin shi da tsayuwar addini da kuma ƙarfi. Zai iya zama mutum biyu ne amma kuma suna da ƙarfin gaske wanda zai iya sai mulki din. Ala ta dai akwai maganganu guda biyu, wasu sun ɗauke shi a zahirinsa bai halatta a samu shugaba ba sai cikin mene, sai Qurayshawa. Kaga su wannan hadisin yana cikin dalilan su kenan. Wayancan kuma da suke ganin za halatta sun ma wannan hadisin tawilin mai yi mai taqyidi da wasu hadisan da suke nuna ma aqamu din, matakar sun mene, mun tsayar da addini, sai suka mai wannan kaidi kenan. Allah samu dace. Na'am.
Akwai wani ɗan fasali da ake yi wajen aure.
Eh.
Sai a dunkula sadaki, kuɗin rantsuwa, kuɗin kayan sa rana, kuɗin waye, sai a ce misali 100,000.
Da sadaki da kayan sa rana, eh.
Kuɗin gaisuwa da waye.
Eh.
Irin wannan idan aure ya samu matsala, ya al'amarin warware irin wannan abu?
Eh. To, in aka ce an dunkula kuɗi a ce da kuɗin kayan sa rana da sadaki kaza, to kuma sai auren bai yi ba. Tunda auren bai yi ba duk za a maimai da shi. Ai duk ya bayar ne don a bashi ko? Eh, duk za a mayar mai.
Ai malam, ai ana cewa idan mutum ya biya sadaki, ai ya yi
Eh. Ya yi dukuli.
ya sami ma'ana.
Eh, to ai cewa kai in auren bai yi ba, wannan kuma wata matsala ce da.
Na ji wannan, ai na ji wannan tambayar, ai na ji wannan An ce dukkan kowane irin aure aka yi, in dai har an sadu da an sadu da ta ci sadaki.
Eh, yawwa. Eh. Ta ci sadakinta.
To nan an dunkule shi gaba ɗaya kuma yanzu an ci a dawo da shi.
A'a. To ai shine an tare ko ba tare ba?
An tare a tunda har
To an tare shi kenan ai. Wannan tambaya ce, wata tambaya ce. Wancan tambayar da take ta farko ya ba da wannan ba ya auren ba. Auren bai yiwu ba. To kaga ba ya aure ba, ba a ci sadakin shi ba, abin da kuɗin shi suna nan kenan. Kaga wannan daban. In an yi aure kuma an abin nan ta ci sadaki gaba ɗaya da kuɗin gaisuwan da kuɗin akwati da komai duk ta ci. Sai dai matsalar daga gare ta ne. Ta ce ba ta son shi, sai kuma a yi magana kul'i ta biya shi. Amma in dai shi ne kawai ce bai so, to wannan kaga ba zai ce a bashi komai matuƙar an tare. Eh, amma in ba a tare ba kuma ba za a ce ba za a bashi ba. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.